Wasu malamai ne bana suka ba da fatawa a Saudiya cewa idan mutum ya tafi da niyyar aiki kamar su aiki hajji kamar su, idan ya umara zai iya yanka kafin 10 ga wata. Sai wasu suka je suka yi, sai wasu kuma suka suka ce duk wanda ya yanka kafin 10 ga wata, wannan yankan san bai ba, ya sake, shi ne wasu suka je suka ce yin aiki.
Wannan gaskiya ne, dukkan wanda ya yanka yana hajjin tamattu'i ya yanka kafin 10 ga wata, yankan su bai ba, sai ya sake. Kuma su gaggawar da mutane suke, kuma akwai malamai da suke ba mutane irin wannan fatawar, musamman mu daga nan Najeriya. Sai mutum ya je ya ta yankansa kafin 10 ga wata, kuskure ne. Duk wanda ya yanka kafin yankansa, yankan bai ba. Ba an yanka dole sai ranar sallah, domin ababen nan guda huɗu dukkanin su ranar 10 ga wata ake yin su. Farko jifan jamratul Aqaba, na biyu yanka, na uku aski, na huɗu tawaful ifada. A haka suke bin juna. Kaga da aski da yanka aka kawo su lokaci guda, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. Kar ku yadda ku yi aski har sai bayan kun riga kun kai dabba wurin yankan ta kun yanka hadaya. To aski ranar yanka yake sa. Yanzu duk wanda ya ce ya halatta kai yanka kafin sallah, kenan ya halatta kuma kai aski kafin sallah. Ya halatta ka je kai tawaful ifada ka huta kafin sallah, ba ka cikin sallah. Ya halatta ka je kai jifa na jamratul Aqaba kafin sallah, domin duk rana da yake yin su. Ba a yi kafin ranar, amma bayan ta ana iya yi. Misali baka samu damar yin tawafi ba a ranar 10 ga wata sai 11 kai, ya halatta. Misali baka samu damar yin yanka ba ranar 10 ga wata sai 11 ko 12 ga wata, ya halatta. Amma kafin ta ba za ka yi ba. Ita da kwanaki 2 da suka biyo bayan ta ya halatta kai. Wannan ka'idar kenan. Duk abin da suke dogara da shi magana ce cikin sharhin Mukhtasar Khalil, kuma ko a Malikiya ita ce magana mai rauni. Maganganu guda biyu ne, da wanda suke ta halatta da wanda suke bata halatta ba. To wanda suke bata halatta ba shine al-mashhur min mazhab al-Imam Malik, ko da cikin sharhin Mukhtasar. To amma sai malamai ke tabbata sai ga wai gaggawar mai mutum ke yi. Kai fa ba zaka je ka kama dabbar ka yanka ba, kuɗi zaka bayar a yanka, amma ka mu suka je ka yi kafin ranar.
A wasu suka je su yanka su biyu
To in suna son su za su yanka da kansu sai su je ranar. Kuma in mutum ba baya in cunkoso yake jin tsoro a ranar, ya bari sai wace gari sai je yanka, duk ya halatta. Wace gari idan ka je ba kowa a wurin zaka yankan ka. Kai ko da ranar ka je in ka bari sai bayan azhar ko bayan la'asar cikin sauƙi zaka je kai. Ni na taɓa zuwa da kaina na yanka. Mun bakwai muka haɗa kuɗi lokacin muna ɗalibai muka sai rakumi, tunda ya halatta mutum bakwai sai rakumi ko sa'a. Muka je muka ce da kanmu za mu soke kayan mu, mu raba namu da kanmu. To ka san bayan kar guda biyu ce, akwai ta zamani wacce ya abin nan, akwai kuma local tana nan aiki take local ne yanka. Sai muka tafi can. To idan mutum yana son ya je yi ibada su zai je yi cikin sauƙi babu wani abu nan, amma dai kar mutum ya yi yadda ransa yake so sai yadda shari'a ta tsara masa. Ka ga misali kamar jifa ne, sai mutanen masu je su yi jifa kafin zawali ranar 11 da 12, sai su yi jifa kafin ranar ta tsakiya, wanda lokacin da bai ba. Amma malamai za ka sun ja mutane an janyi jifa, kaga duk wanda ya lokacin bai ba ta yi ba. Ka'idar kenan, dole sai rana ta bar tsakiya a zahar da yake nan. Kaga wani abu.